بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Gaskiya ne.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Gaskiya ne.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. ولباسهم
فيها حرير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna karatu a cikin suratul hajji, kuma za mu ji magana akan aikin hajji. Yaya aka gina ɗakin Kaba? Suwa suka fara gina ɗakin Kaba? Khalilullah Badaɗi Annabi Ibrahim, da wanda ya yi alkawari a duniya, wato ya cika alkawarinsa, Allah ya mishi wani yabo. To za mu ji maganganunsu gaba kaɗan. Kai tsaye za mu tashi daidai kan wannan aya, ayan da yake magana: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamar wan nujum wal jibal wash-shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihimul azab wa man yuhi Allah fama lahu min mukrami. Ko inna Allaha yaf'alu ma yasha. To wannan aya, abinda malamai suka ce, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya, yace alam tara tanzur ayyuhal insan, wato malaman tafsiri suka ce ka kalla kai da ake magana da kai, annallaha cewa shi Ubangiji, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, abin da ke cikin sama, wa man fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa. Abin da ke cikin sama shine rana, shine wata, shine taurari, shine mala'iku anasi. Ko har yanzu dai abin da ke cikin sama da rana da wata, suka ce rana ya fi wata nisa. Babu abin da mafi kusa da duniyanmu ɗin nan, wato kusa da mu bayin Allah na mutanen ko Europe ko Asia ko America Ko Afirka, abin da ya fi kusa da mu wato shine cikin waɗannan halittu da muka lissafa ko Allah ya lissafa, wato kaman wata. Wata a lissafin su ma babu abin da ya fi shi kusa da mu, yana saman duniya. Sai dai abin da kimiyya ɗan adam yana iya zuwa saboda kusan shi ma ɗan adam zai iya zuwa ya je wato anguwan, ko kuma ya je wato garin, ko ya je wato bagire da wata yake ciki, ya je ya yi shawaginsa ya dawo. Amma fa idan za a harba kumbo Apollo, wato kwata-kwata ba ta wuce kwana 3 za ta je duniyan wata. Kuma bayan ta je ta yi kwana 3, kuɗi nawa za a kashe waɗannan da za a yi sponsoring ɗinsu, wanda za a biya su albashi ɗinsu, ma'ana kuɗin da za a biya su domin su je su yi research, su je su dawo. Sannan ita wannan na'uran wanda za su kula da ita daga ƙasa su yi operating nata, nawa za a biya su? Sa'annan abubuwan da za a saya, sinadarin da za a saya kafin a ƙera Apollo kumbo ɗin don ta tafi wannan lokacin ta je ta yi wannan research ɗin ta dawo, nawa za a kashe? Ɗaya kenan. Biyu, wannan wata da kuke ganin ta ɗin nan wata ne mai sanyi. Suka ce tana amfani da waɗansu sinadarai wanda idan babu rana babu wata, fatan jikinmu ba zai zama kamar inda muke yanzu haka, ba zai zama ba. Dole fatan jikinmu zai canza. Suka ce har yanzu dai wannan abun da yake saman mu nan da Allah ya ce yana magana a kai, wannan abun da yake saman mu, akwai inda in ka shiga teku idan babu ranan, ba wai ga ranan ɗau ba, akwai limit ɗin da inda hasken ranan gashi a kan ruwa ne, amma yana haskawa a ƙasar ruwa, amma Allah ne ya san irin abubuwan da yake haskawa. To idan babu wannan abun, in ba ranan, hatta dabbobi da suke cikin ruwa su ma wato za su ji wahala. Sannan akwai itace, itatuttukanku, itatuna da suke doron ƙasa da tsirrai da suke doron ƙasa, idan babu ranan ba zai yi aiki ba, ko ranan bai fito ka gan shi ba, to abubuwan halittun, akwai halittun da ba za su aikatu ba. Kenan Allah madaukakin sarki ya mana zuba mana wannan, amma mu ba mu sani ba. Sai muka zo muka sake cewa ranan nan ana amfani da shi ɗan adam. Daga cikin abin da ɗan adam yake yi, scientists sun yarda cewa akwai vitamin K wacce ake fita a fita aje a sha hantsi da safe idan mutum yana jinya ko ya tsufa, shekaru ya ja, ya zama arzalil umuri, za a ce a ɗan fitar da shi ya sha hantsi. Wannan wato jikin shi ba zai rube ba saboda yana fitowa yana shan hantsi. Abu na uku, suka ce wannan rana ɗin kuna amfani da shi na al'amuranku na yau da kullum na kimiyyanku, da shi ne kuke amfani. Har yanzu dai wannan sama ɗin nan da kuka gani, ranan nan Allah ya yi wani gagara ba ne. ‘Yan adam, mun bar ku kun sakata, kun wala, kun je duniyan wata. To in kun isa zafin ranar da na sakan nan, ku je gwajenta in ba ku yi melting ba. Kaga dutsiya ba ka je an ce an je wajen rana, sai dai ka je an ce an je duniyan wata. Takara ɗaya kenan. Takara na biyu, Allah madaukakin sarki ya ce wannan taurarin, ‘yan adam ma suna da taurarinsu da suka yi. Turawa akwai taurari da aka harba satellite a sama na amfani shi kawai aikin agri, kayan gona. Akwai satellite na taurari da aka harba yana shi aikinsa a sama, wato sararin samaniyanku, wato aikin shi tsaro ne, yana taimakon masu tsaro na duniya. Akwai har yanzu akwai wannan taurarin ɗan adam da aka harba shi ɗin, shi kuma yana taya ku ne ga irin abubuwa wannan da kuke yi na communicating, wannan wayoyi ɗin nan da kuke yi, telex, fax, abun nan waya na bugawa, Gmail, email, kun gane? Duka waɗannan abun satellite ɗin in an harba yana aiki a sararin samaniya wanda yake ma mutane. To sai Allah ya ce ni nawa na gaya muku ga aikinta da ya sa na aje. Walaƙad zayyana sama a duniya.
ولقد زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Allah ya ce haƙiƙa wallahi mun ƙawaitar da sama da taurari ga sunan gwanin sha'awa. Allah ya ce mun ƙawaitar da ita. Wani wuri kuma ya sake cewa walaqad zayyana sama a duniya bi masabiha wa ja'alnaha.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Wa atadna. Ibnu Qatada ya ce a'a, an sa fitilu taurarin nan na ɗaya ya zama yana haska sama, na biyu ya zama yana kwalliya masama, na uku ya zama abun jifan shaidanu, na huɗu ya zama akwai waɗansu sinadarai wanda ku ɗan adam har yanzu kimiyyanku bai binciko ba menene dalilin yin tauraro da Allah ya yi shi. Sai dai ku faɗa wanda za ku faɗa. An tambaye Annabi Muhammad wannan a ina suke, ya ce sama'ud duniya. Su scientists sun yadda bincike gaskiya ne, ilimi na kimiyya gaskiya ne, ko? To amma sun yi bincike sun gane cewa waɗannan fitilu da suke saman Allah ya yi su ne, ya yi nisa da su. Waɗansu abinda Larabawa suna kiransu, akwai wanda suke kiran shi burtukal, burtukali. To wannan ni yanzu bari in bar ilimin hai'an nan, ni zan gaji a wurin, bari in dawo in yi karatu na a nan daidai inda zai kama ƙwaƙwalwa na, zai fi amfani da ku kuma zai muku amfani. Ya ce alam tara anna Allah, baka sani ba cewa Allah nan yasjudu lahu man fis samawati, dukkan abin da ke cikin sama suna ma Allah sujada. Menene da menene? Shine muka ce akwai mala'iku, akwai rana, akwai wata, ko ba haka ba ne? Akwai taurari a sama. To waɗannan halittu ɗin an tambaye Abu Ziril Gifari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ya ce ka san ina ne wata da rana yake yi? Suka ce abin da ya bashi amsa, ya ce ka san ina rana da wata ɗin nan idan ya tafi, ba kuna kallon shi yana tafiya ba, kuna zaune ba ku san limit ɗin da yake tafiya ba. Ga wutar lantarki a ƙasan kuma kuna cewa suna muku tsada, ga hasken wata rana, hasken wata an haska muku mai sanyi, babu ko sisinki, ‘yan gayu babu ko sisinku, matasa babu ko sisinku, kyauta bonanza, kyauta bulus Allah ya aje muku. In ji mata kuke cewa bati siddan, to gashi nan an aje muku shi a sama ba ko sisi, yana haska ku mai sanyi. Sa'an nan ga kuma rana yana busar muku da kaya, ga rana yana ba ku kuzari a jiki, ga rana ‘ya'yanku suna samun abun amfani, ga rana yana ba ku amfani a cikin, wato a cikin gidajenku, ga rana yana ba ku amfani a cikin harkokinku. Saboda haka babu ko sisinku, amma ga shi abin da kuka yi ku ‘yan adam, ku abin da kuka kera, amma kun kasa maintenance ɗin shi, wato kun kasa yadda za ku yi ku lallaba shi ku kiyaye shi. Ga na Allah yanzu ko maintenance da za a yi ana kula da wannan wata ɗin, ranan nan ana muku kula da shi. Ko don wannan ma Allah ya ce ku mishi bauta, ai ya isa ku mishi bauta, ko ba a je komai ba ma wannan da ya haska ku yana yi. Wutar lantarki ana baka wutar lantarki kana sha a banza kake sha, baka biya, to ai kana biyan su. To watan nan me ka biya shi da shi? Ana so a gaya muku wani abu ne ake so kawai ku yi guda ɗaya, shine ake so a gaya muku duka wannan. Sai yake cewa Allah shine ya yayi wato man fi samawati, abin da ke cikin sama daga ciki kamar yadda muka irga, wa man fil ardi, kuma abin da yake cikin ƙasa. Menene a cikin ƙasa? An tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce menene akan wannan ƙasa da muke takawa? Sai ya ce khaliqu, ya ce halittu ne. Haka aka tambaye manzon Allah ya faɗa, menene a wannan ƙasa da muke takawa?
Menene akan wannan ƙasa? Manzon Allah ya ce halittu ne. Summa me? Sai ya ce summa ma, sai ruwa. Summa me? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ardu, sai ƙasa. Summa me? Ya ce summa ma. Summa me? Sai ya ce ya je da ya je na biyar, na biyar sai ya ce foot, ya ce kifi. Aka ce na shida menene manzon Allah? Sai ya ce sakara, dutse. Summa me? Sai ce mala'ika. Na bakwai. Summa me? Sai ya ce sai duhu. Ya ce in katawul ilma. Ya ce ilimi in dai halitta ne da yake doron ƙasa, duk wani technology da kimiyya da Yajuju da Majujun duka da wani kimiyyan da kuke da shi, ya ce to in dai ɗan adam ne ilimi ya ƙare a nan. Wannan kuma za a shiga gaibiya na Ubangiji a dakata. Sabai suka ce sun yadda. A wani ƙauli kuma wani ruwaya suka ce to manzon Allah, wato ana tambaya Katada ya ce menene a wannan ƙasa? Menene a wannan ƙasa? Sai aka ce ƙasa, ƙasa ne. To menene a ƙasan shi? Ya ce ruwa. Yanzu idan kana so ka gane wannan, ka san Allah ya yi wani irin ƙudura. Ku samu masu tonon bohol, wallahi za su tona ƙafa 300, amma wallahi ba su taɓa tonawa ba sun ƙure. Sun je sun tsokale, sun tsokalo waɗansu a ƙasa suna cewa wayyo Allah, wayyo Allah, an fasa mana kai, wayyo Allah, an soke mu da wani abun tono. Babu. Ka san Allah ya shirya wannan ƙasa, kaurin wannan ƙasa ɗin shi ma tafiya shekara 500 ne. Wannan kaurin ƙasa ɗin kamun ka je wannan ƙasa. Kuma ka duba, Rasha ta taɓa yin tono. Rasha ta tona wani rami mai zurfi wanda duk duniya babu wata ƙasa da ta taɓa tona rami mai zurfi irin shi. Da Rasha ta tona, kusa abin da ya kore su, wallahi iska ya kore su. Ba wai iskan aljanu ba, iska ne a ƙasa kawai, wani oxygen, wato wani gas ya kore su a ƙasan kawai suka bar tonon. Sun dakata. Ƙasan nan ya wuce saninka, ka sallama, saman nan ya wuce, ƙasa ya wuce. Sai a wani hadisi kuma aka sake tambayan menene a wannan ƙasa? Ya ce wannan ƙasa ɗin, abin da yake ƙasan nan, ƙasa shi ruwa ne. Menene a wannan ƙasa ɗin? Ya ce matattara ne wanda ake ajewa, akwai abin da Ubangiji ya yi ajiyansa a wurin. Menene a wurin na uku? Ya ce abin da aka aje, an aje kunamin jahannama. Menene aka aje na huɗu? Ya ce an aje wa ƙudu hannasu wal hijara, abun da za a yi azaba da shi. Wannan kun ɗauka mountain da wannan dutsen, Qur'ani ya gaya mana ga yadda za a yi da su, ba shine.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Sun tambaye manzon Allah yaya za a yi da waɗannan mountain mountain waɗanda suke US America, da waɗanda suke Germany, da waɗanda suke Africa, da waɗanda suke Europe, da waɗanda suke ainihin ƙasashen ku Nigeria. Muna da dutse babba a Nigeria waɗanda muke cewa Zuma Rock. Waɗannan duwatsu ɗin da sauran duwatsu da suke kewaye da mu yanzu muke zaune lardin Bauchi, da waɗanda suke lardin Plateau, da waɗanda suke lardin ainihin wato wurare sansanin Nigeria. Allah ya an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dutsen Uhudu da sauran duwatsu da suke ainihin ƙasashen Larabawa. An tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah me zai yi da waɗannan dutse? Allah ya ce a gaya musu, Larabawa, Ƙurashawa, kuna da yawan tambayoyi, to tunda kun yi tambaya, nasfihu har rabbi nasfan, za mu sheƙe waɗannan duwatsu nasfan. Idan ba ku gane wannan madakata, ku je ku tambaye Julius Berger nan kwana-kwanan nan, ku je Julius Berger, ko ku je mutanen PW, ko ku je Starland, kamfanonin nan, za ku je ku ga wani na'ura, dutsen nan ya mai da ita yadda ka san a bakuru kuli-kuli, haka zai tauna ta luku-luku, yadda zaki tauna goro haka yake tauna dutse. Suna cin dutse, suna cin dutse, wata ran sai a nemi dutse a rasa. Har yanzu in ba ku gane wannan lissafi ba, je ka Ɗa'ifa, ƙasan Saudi Arabia, je ka ga yadda suka yi kimiyya wajen yin hanya a tsakankanin dutse, aka rare dutse, aka fafe dutse, aka zaizaye dutse, aka ci dutse, aka ci dutse, suka yi hanya mai kwanan maciji. An rama har bidiyo ɗin hanyar yayi. Biyu, in baka gane wannan ba, a Najeriya shiga Mambila, Mambila yana cikin jihar Adamawa ko Taraba, ya yi boda da Adamawa, ya yi boda da Taraba. Saboda haka je ka wurin, za ka ga Mambila, za ka ga yadda ainihin wato ma'aikata, ɗan adam ne, ka ga inda ya ci dutse ya yi hanya. Ashe dutsen nan ana iya kau da shi, a ɗauke shi, ya zama babu shi, a cinye shi, a matsar da shi. Kai, wannan dutsen Uhudun nan girman shi da ya fi haka, amma ana cin shi saboda kimiyya da technology, amma duba yanzu ya fara raguwa. Idan baka gane wannan ba, je ka jikin haramin Ka'aba, ka je Ka'aban harami, za ka ga ma'aikata kamfanoni kullum aiki suke yi da irin wannan abun nan, ana cin dutse, ana cin dutse, ana gina, ana ƙara faɗin harami. In ba ku gane wannan ba, don haka dutsunan da suke Najeriya ko suke Afirka ko suke Larabawa ko suke Europe, dutsen nan duka Allah ya ce shaƙe shi zamu yi, zamu zambar da shi ƙura ne. Yadda ka san standos, garin siminti, wannan gari standos ɗin nan, garin dutsen, haka za mu mai da shi, sai mu sheƙe shi, in ji Allah. To jahannaman duwatsun da za a yi azaba, wa ƙudu hannasu wal hijaran, suka ce an yi rizabin shi a ƙasa ne. Idan ka je can ƙasa, in ka je ta biyar, za ka samu hayatu jahannam. Akwai macizai a jahannama. Ƙur'ani ya ba mu labari, ya ce yau yunha.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Menene?
هذا ما كنستم لأنفسكم.
Allah sarki.
فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce ɗan aljanna idan in shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, amma wanda baya fitar da zakka a wutan ma in an aje shi za mu dinga mishi lalas. Yadda ka san makera in an saka wato ƙarfe za a mishi duka a cire tama, wato a cire wato kumfan ƙarfe za a cire shi, shine tama. In za a dake shi, to in an sa ƙarfe ya yi ja, siffan Ƙureshawa wanda suka ba mu manzon Allah wahala, Abu Jahil, Umayyatu bin Khalaf, haka suke ma ainihin wanda suka karɓa mana musuluncin nan, suka raini musuluncin nan, suka gyara mana hanya, muka zo muka samu musulunci a daidai, babu wahala ram. Ga fanka na fifita mu, malami na wa'azi ga factory AC, malami na wa'azi ga AC ainihin wato AC Thermocool, malami na wa'azi ga AC Panasonic, malami na wa'azi ga AC wato Sony, malami na wa'azi ga shi nan yana jin ram, yana nan an tsare mana wannan, babu zafin rana. Yanzu waye gaya maka? Je ka ga Larabawan nan in suna halka, Balarabe in ya fito ya dan sa a bayan shi ya zo ya zauna, yana zaune, je ka gani ko rana baya ji. Tambaye waɗannan da suka yi gwada mana da mota ma, in aka ɗauke ka daga Jidda zuwa Saudiya zuwa Madina, wallahi ka dinga canza zama. Ka tambaye wanda yake hawan doki, ko dokin na da sirdi, wallahi duwawunsa sai yayi kanta, sai dai in baya dogon tafiya. Kai da baka saba hawan doki ba, yanzu in kai tafiya da doki daga nan kace zaka tafi Lagos, idan ka je ka dawo in kai wasa sai an maka jinya. Amma doki suke hawa, dokin ne motansu, dokin ne Prado, dokin ne Lexus, dokin ne a Honda Accord, dokin ne shine wato Mercedes Benz, dokin ne dai ita Passat, doki ita ne dai wato abun yayinsu. Haka suka tsare mana wannan addini, babu wahala, babu CDD, babu saɗaɗa. Mun samu addini a bulus. Ga ƙur'ani an rubuta shi zamanin Sa'idina Usman, ya ce kada a bar wannan ƙur'ani babu wasali, kada a bar wannan ƙur'ani saboda 'yan baya ana mutuwa mahaddata. Ga tambayoyi muna muku a cikin Alƙur'ani, ya yi wallazina amanu a cikin Alƙur'ani guda nawa ne? Mahaddata sun fara ƙarewa kenan. An ba don maramai ƙura masu karanta Alƙur'ani suna ciro mana madatan Alƙur'ani cikin Najeriya, madatan Alƙur'ani cikin Afirka, madatan Alƙur'ani cikin Maiduguri, madatan Alƙur'ani cikin Sokoto, madatan Alƙur'ani cikin Bauchi, madatan Alƙur'ani cikin Plateau, madatan Alƙur'ani cikin Nasarawa, madatan Alƙur'ani cikin Taraba, madatan Alƙur'ani cikin Adamawa, madatan Alƙur'ani na Ekiti, madatan Alƙur'ani na Lagos, madatan Alƙur'ani na Ondo, Akure, Ogun, Kwara, Imo, Ondo. Ba don wannan madatan ba, Ƙur'ani in aka ce kullum ana bari ƙur'anin baya-baya za ta riƙa yi.
An ce ku karanta Alƙur'ani, kun ce ku social media za ku duba. An ce ku karanta Alƙur'ani, ga Ƙur'ani an yi saka shi a cikin wato social media yana nan, ka biya kawai kuɗi, ka sa data kawai ka sauke shi a yanan gizo. Ga ƙira'an Shuraim, ga ƙira'an Khalil Kusir, ga ƙira'an Sheikh Jabir, ga ƙira'an Abdul Basit Samad, ga sunan ƙira'o'i suna nan da dama a cikin Alƙur'ani.
وأن أتلوا القرآن.
Tsaya an rama. An buɗe muku makarantar Islamiyya, ba kwa iya biyan kuɗin makaranta, ku biya na nursery school, yaran ku su tafi makaranta, na Alƙur'ani ku ki biya, a bi ku bashi. Haba muguwa, a bi ki bashin wata 3 baki biya kuɗin albashi ba. Yaya makarantun addinin ku za ku yi? Kuna so ku nakasa karatun addini, kuna so ku kashe karatun addini. Malaman addinin ku kun walakantar da su, ba kwa saya musu ragon sallah, ba kwa saya musu wato kaya ku ba su sadaka, ba kwa musu alheri. In malami nan kuka tara mishi 10,000, kowa sai ya ji labari, nan muka tara ma malam 10,000. In kuka ba ma malam, matarsa ta aihu aka saya masa rago, kowa sai kun bazawa, nan muka tara ma malam wani rago, ragon layya ma sanda muka rago suna ma mu muka saya masa. Mugaye in an saya kai, duk da babu mugaye a cikin Najeriya. Amma ana karanta Alkur'ani kuna zaune, ba abin da ya ba wani wahalan da kuka sha. Waɗancan sahabbai, ruwa, wannan ruwa mutum ɗaya bai wuce ya riƙe lita 1 lita ba, shine zai yi tafiyan kilomita 100 da 1 lita. Bai hana ba, yana riƙe da 1 lita nan, idan ɗan uwan shi mumini ya zo ya ce ina buƙatar ruwa ka taimake ni, wallahi ba zai ɓoye ba, ko da shi zai mutu wallahi zai ba ma ɗan uwan shi musulmai. Duba yadda musulman zamani na 2024, na san babu a Najeriya, musulmi ɗan uwansu in ya samu promoting gaba, musulmi ɗan uwansu in ya samu ci gaba hasada, musulma yar uwansu ta samu aure hasada. Kafin a yi auren nan, in ba Allah ya sa auren nan za a yi shi ba, saboda suka, saboda gulma, saboda makirci, saboda kulle-kulle, wallahi sai an fasa auren nan. Musulmai ne za ku je ku yi, wanda ba musulmai ba me kawo? Ba su zo ma anguwanku ba, ta ina za su kawo gulman? Ku musulman, ku kuka saka hijabi, ku kuka ce la ilaha illallah, ku kuka ce muhammadur rasulullah, ku kuka ce za ku zauna da yan uwanku, ku kuka ce za ku yi kamsu salawati, ku kuka ce za ku yi addinin musulunci, ina kuka samu wannan smuggling, wannan ɗabi'a? Mata musulma yar uwarku tana zaman aure, Allah Allah kuke a kashe auren, Allah Allah kuke a bata auren, Allah Allah kuke ta ma mijinta tutsu. Tana zaune lafiya da mijinta, sai ku ce namijin ma ba dan goyo ba ne, namijin ma ba haka ake zama da shi ba, ai namiji sai kin shiga jan fiska, sai kin shiga kaza. Haka kuke yi, kuke koyawa. Ba haka yan baya suka yi ba, ba haka matan sahabbai suka yi ba, ba haka waɗanda suka gabata suka yi ba. Suna biyayya ma mazajensu. Kalli tarihin Sumayya, wanda ta fara shahada a cikin addinin musulunci. Mijinta ya ce mata, umarnin mijinta, ana ɗanɗana mata wuta, an sa ƙarfe a wuta an ɗanɗana, wanda za a ma 'yan wuta masu yin zakka za a musu lalas da shi, amma ƙarfe aka saka ana lalata mata. Sai mijinta Yasir yana cewa isbir ya ahli ali ali Yasir, isbir isbir, wato ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ana ɗaɗana ma kai ɗan da aka ɗaɗana mishi da ya daka ihu, Abu Jahil ya ƙyalƙyale da dariya ce kai, kana so mu daina maka? Ya ce eh, idan kana so mu daina maka ka zagi Muhammadu. Ya ce wallahi ba zan zage shi ba. Ya dawo ya tsallaka ya ce ai uwan tafi gwabi gwabi. Ya zo ya samu Sumayya ya ce ke ki zage Muhammadu kawai. Sai ta ce wallahi ba zan zage shi ba. Ya ɗauko ƙarfe mai zafi. Ku duba jikin Larabawa, jajayen fata, ko bakar fata ne ma, ba ma in ma ba bakar fata, musa bakar fata, to ko bakin fata ne ma, ruwa da jini ne fa a jikin ɗan adam. Da ya ɗauko karfen ne ya sa karfen, sanda ya yi cuyi hayaki ya tashi, sanda karfen ya yi sanyi ya sake juyawa, ta ce inna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba ta gani karfen nan ga tabo jazir a jikinta ya tashi da fatanta. Me yake so ta yi? Kawai ta ce Muhammadu Rasulullahi ƙarya yake yi. Ta ce wallahi ba za ta faɗa ba. Suka tsare mana wannan addini. Daga ƙarshe mashi ya ɗauko ta bayanta ya caka ta bayanta, sanda ya fito ta maranta. Sai ta ce ina lahira, ina, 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 ina kuke mutanen duniya, na bar ku duniya. Sai ga ta nan ta mutu. Mijinta shi ma ya fara mutuwa. Ka ce Muhammadu ƙarya ce, wala ba zan faɗa ba.
Aka ɗaɗana masa wuta ta wannan dama, aka ɗaɗana masa ta hagu, aka ɗaɗana masa a baya, an ɗaure ƙafan, an ɗaure hannun, an ɗaure wuyansa. Suka tsare mana wannan addini. Kina zaune a gida, kina cin taliya, kina cin indomi, kina cin basmati, amma duk da haka baki ga abin da mijin ke yi ba. Ku kuma masu gulma, munafukan zamani, ko kuma masu son raba aure, ku kashe auren mata. In sun kun kashe auren sai me? In kun kashe auren ta zo ta yi sana'an gonjo sai me? In kun kashe auren ta zo tana sana'an atamfa sai me? In kun kashe auren tana sana'an gold sai me? In kun kashe auren tana hawan mota sai me? Kafin ta hawan mota kai waɗansu Rolls Royce suke hawa ma. Akwai wanda suka hau Rolls Royce ba tarihinsu, duk sun mutu. Sai me? Ina sarauniyar Ingila? Ita ne aka bata a duniya, an bata inci, duk inda ta zo ta ɗauki kayan mutum ko bai sani ba, in ta ɗauka kayan a ƙa'idan duniya an bata cewa ba za a kama ta ce ta yi sata. Tsaban mulki. Kuma ita ne aka bata tsaban lokacin da take da rai. Wannan jakanta da take riƙe wannan, in ta mai da jakanta da take riƙe da shi, in ta mai da shi hagu, bodyguard security sun san abin da take nufi, tana so za ta bar waje. Kawai sai kaga an shishirya mota convoy. Ba sai an zo tsabin mulki, ba sai ta zo ta ce da Allah na gaji da zama ana, ni zan tafi minti kaza yi. Tana zaune da jaka ana hira komai gashi nan a high table, da ta ɗauki jakanta dama ana kallo, da ta mai da jakanta hannun hagu kawai ana so za a tashi ne, ko ta mai da shi hannun dama ana so a tashi, kawai sai a shirya convoy, nan da nan security, nan da nan intelligent, nan da nan waye waye, nan da nan a shirya sai tafiya. Ina take? Ta tafi. Ke kina zaune a nan kula ma baki ajiye ba, baki ba ma kowa ajiya ba. To wallahi tallahi mu mai da hankalinmu, mu nemi lahirar nan kaman ba za mu tashi ba. Da kin mutu fa an manta da ke. Yanzu malaman, yanzu cikin ɗalibanmu da ta rasu yau kaf, na san in ba 'ya'yanta ba yau ba wanda ta yi addu'a a sallah, ta yi addu'a tsakaninku da Allah, akwai wanda ta yi addu'a yau a sallan asubahi ta sata? In an samu bai wuce a samu mutum biyu ba ko uku. Haka duniya yake ba. Na rantse da Allah, ranar da an rama Ismail ya mutu ko ranar da ni na mutu, wata ranar ma za ta ce wallahi sha'awan, ina jin sha'awan garin kwaki ko doya ko rogo ko alkama ko ina son zan ce tsololo. Ranan in ka biya mutanen duniya sai ka mutu a barka a ci gaba da. Kuna tsammani don an rama ya mutu za a fasa cin kasuwan Tilde?
Ba za a fasa ba, ko na mango ma ba za a fasa ba.
A gani? Ko ba za ku yi tunani ba? Yanzu don Allah, don na mutu, mai sai da hijabi sai ta ce to na daina sai da hijabi, shagga na ya rasu misali, na daina sai da hijabi, duk wanda ta zo yau ba zan sai da hijabi ba. Kuna tsammanin haka zai faru? Yanzu don na mutu sai a fasa motoci, sai su fasa wucewa a wannan titi? Babu. Wannan duk bai ba ku hankali ba. Bi Allah, ka rabu da mutane. Kama Allah, karka raina mutane, karka wulaƙanta mutane. Kama Allah, ka bi dokokin Allah. Mutane in ka ce wai mutane za ka riƙe ka bar Allah, to in sha ma Allahu, in dai mutane ne sai su yi disappointment naka. In mata za ka riƙe ka bar Allah, in sha ma Allahu, in dai matan ne sai ta yi disappointment naka, wato sai ta saba, sai ta kunyatar da kai. Idan ɗa ne za ka riƙe bautan ‘ya'ya kawai, ina za ka je neman kuɗi, ina za ka yi saboda ‘ya'ya, to in sha ma Allahu za ka bar Allah, to ‘ya'yan na sai su yi disappointment naka, sai sun saba maka. Mu da a Najeriya ma ina za ka ga ɗa yana faɗa da ubansa? Da sai dai mu gani a fina-finai ko kuma mu ji labari a Turai, ko ba ga ba ne? Ba ka taba, ku yanzu ba ku taba gani ba. Uba da ya haifi yaro tun ana check up, ana zuwa awo, ana duba ta, ana duba ta har matan ta haihu, ga sunan a Turai da yawa. Amma ɗan zai iya ɗaukan wai maman yaro ya je ce ma mamansa, "Saya mini abun wasa." Ta ce, "Bani da kuɗi." Wallahi yaron kawai ya ɗauka. A Turai aka yi wannan abun, wanda da yawa waɗansu sun gani a social media. "Ki saya mini." Ta ce, "Bani da kuɗi." Kawai tunda ya ga maman tana hawan mota, kawai sai ce ƙarya take yi. Kawai je ya ɗauko bindigan babansa. Yana ɗauko bindigan babansa kawai sai ba ma maman tal, sai ya harbe ta. Ta mutu, ita kuma ta tafi lahira. Irin wannan yaran ne zaka bar Allah, ka bar Allah, ka ce kana musu, kana musu, kana kyautata musu, yaron da zai kashe ka. Yayanku mata yanzu akwai wanda kina kwance kina jinya, wallahi za ta tafi, ta fita ta bar ta, ta yi kina jinya. Yaran yanzu sai kina jinya amma za ki ga tana shafa powder a fuskanta. Kina jinya tana shafa jambaki a fuskarta. Kina jinya ta je ta yi kitso.
Kina jinya ma in ta ga dama kina kwance a ɗaki kina jinya, saurayinta zai zo gidan, wala za a shirya masa abincin da za a tare shi. Ko juya ki ba ta yi. In kin matsa da kashi a cika kashi fa, ni kwanan nan kina cin abubuwa ciye ki ya yawa fa, wallahi baba kin cika kashi. Ka manta lokacin da ake goyon ka kai kana jinjiri, kai kurga, kai kurga, kai menene sharatuwa, kai ainihin to yar abun nan, kai bakon dauro, kai ɗan toto, kai yar wane ne wane ne, kai yar shakin nan, duka ka manta. Duk ka manta wannan. Kawai ka kama Allah, ku kama Allah. Sahabbai ba haka suke yi ba. Sahabbai ba haka suke yi ba. To dan wuta idan an sa shi a wuta, wanda baya fitar da zakka ko na mace ko namiji, Allah ya ce yawma yuha alan nari, ko za mu shimfiɗa su a wuta. In mun shimfiɗa, dama a lahira wa ya gaya maka zaka shiga, zaka saka phantom gezina? Wa ya gaya maka zaki saka hijabi toyobo a farfajiyar kiyama? Ku da saka kaya sai kun shiga aljanna. Dukkan mutanen duniya tumbur. Nana shi ta ce haba, a farfajiyar kiyama kowa zai fito tumbur. Aka ce kai, har gidan ku fa hata, in ji manzo Allah ya ce ba ki karanta Qur'ani ba? Ai nafsi nafsi, kowa ta kan shi na yawma yafiru mar'u min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, wa wujuhu yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratul fajara. Wannan kiyama ya wuce sanin dan adam. Wa ya gaya maka a kiyama in an je kiyama, in ana farfajiyar kiyama, ba maganan kyamara, ba maganan wani wa'azi, ba maganan hadisi? Hadisi ya kare daga duniya. Ka taba zuwa kabari ka je ka ga wanda ya mutu ya zo yana tara mutane wanda suka mutu? Wa'azi daga duniya, cin abinci daga duniya, shan fura daga duniya, shan shayi daga duniya, tuwon masara daga duniya, tuwon dawa daga duniya, tuwon gero daga duniya, tuwon shinkafa daga duniya, miyan alayo daga duniya, miyan lalo daga duniya, miyan sarbaje daga duniya, miyan danaje daga duniya, miyan kuka daga duniya, miyan dage-dage daga duniya. Duk wannan a duniya ne za a bar shi. Duk da mata ba dole ba ne sai kun je makabarta, amma kin taba ganin a cikin wata, a cikin duka wanda aka mutu, kin taba ganin kun je makabartan mata? Kun je kun taba share makabartan? Yanzu gidanki in baki sharewa sai an ce miki ke kazama ne. To kabari wa yake share kabari? Wata ku je kabari, ku ce mijinku wata rana mijinki ya ɗauke ki ki je makabarta, daga waje kawai ki ɗauka ki gani, zaki ga kan kabarin wata ma duk ciyawa. Wallahi kina kabarin, wallahi a makabarta za ki ga maciji ya fito fa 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 yana gudu. Ko kabarin wace ce zai je wa Allahu ya alamu. Duk ba ku san da wannan ba. To a ƙasan nan, ƙasa ta biyar, akwai hayatu jahannam, maciji na jahannama ne an aje wanda zai dinga, akwai wanda a wuta maciji baya, wato macijin wuta, shi wuta baya taba shi. Bala'i yayi sari ya zuba ya fesa maka poison, sa'annan kuma ga wutan jahannama. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana gaya ma Qurayshawa, ya ce ai wa shajaratul mal'uni, akwai wata bishiya wanda mashayar bishiyan abin da yake shayar da ita ba ruwan sama ba, abin da yake shayar da ita ba raba ba, abin da yake shayar da ita ba dausayi ba, abin da yake shayar da ita ba wato ba abun nan ba ne, abin da yake shayar da ita jahannama ne, ita ce ruwan da take shayar da jahannama. Abu Jahil suka kyalle da dada suka ce kai, wannan abubuwan safa ya wuce hankalinmu. Yanzu har ya zo komo kuma yana cewa wata bishiya a cikin jahannama, wa shajaratul mal'uni ne, wata na nan a cikin jahannama, ga kunnenta kaman wato abun nan, ƴaƴanta kaman wato kan shaidan, sannan ganyenta yana nan kaman ka azani kaza kaza, duka yana ta siffantawa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Na suwaye? Saboda me?
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Amin. Kai, wallahi jahannama bai
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Wallahi jahannama bai yi ba. Duk matan da bata bin mijinta, ma'ana bata ma mijinta biyayya, ta shiga jahannama ta hallaka. Allah ya sawaka. To yanzu ga halittu da suke ƙasa, halittu da suke ƙasa, kun ji abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai matattara. Sa'an nan a ɗaya ruwayan kuma da aka je ana tambayar manzon Allah, ya ce summa me? Ya ce ma, summa me ardu, summa me kaza. Da ya gama irgawa daga ƙarshe ya ce sai ce kuma akwai iska. Iska, wannan iska din akwai inda Ubangiji ya tara shi, ya yi rizabin ɗin shi a ƙarƙashin, a ƙasan da muke taka wannan. Allah ya tara shi, balbalin bala'i ne. Ko ai an gaya muku magana iska kuna musu.
Ku je Port Harcourt ku ga inda ake matse gas daga ƙasa ake tona. Mu Najeriya in an maka maganar iska ai ba wani wahalar da za ku ji, ana tonon gas. Gas ɗin ma arziki ne ma duniya. Ba shi ne ake so ake yin pipe ɗin, ake piping ɗin shi ake yi, daga nan zai fara Nijar, a Libya, daga nan ya je fada Red Sea, ya fada sai Europe bai tafi ba. Daga nan Najeriya za a ja shi gas ɗin. Balbalin bala'i wuta. Akwai wata matan babban mutum ta ce ranar da aka ɗauke ta da mijinta, tana bani labari. Suna tafiya da mijinta, aka tambaye ta menene abin da ya bata mamaki. Babban mutum ne mijinta, ya riƙe ƙasar nan. Ta ce abin da ya bani mamaki kawai muna tafiya a jirgin sama kawai sai na ga wuta, muna zuwa Port Harcourt. Ta ce sai na ga wuta. Na ce menene? Aka ce wajen matatan wato gas ne. Ta ce na tambaya na ji tsoro lokacin. Ita ta ban labarin da kanta. To wannan idan ba ku gane wannan misali ba, bari in bugar da kwakwalwanku in sake dawa wani. Ina so ku dinga jin labarin kaman ka taba da hannu. Je ki sayi tukunyan gas, a miki refilling 10 abun nan 15 kg ko 10 kg, a je ko 14 kg, a cika miki shi da gas. Ki je ki samu filin ball, ki cunna mata wuta. In kin cunna ma gas ɗin wuta, ya tashi yana balbalin wuta, ki kwara ruwa ki ga zai mutu ko ba zai mutu ba. Wannan na duniya ma wallahi ba za ki iya kashewa da ruwa ba. Masu karantarwan da bargo ake yi ko babban tawul, in an jika shi da ruwa sai a yi pop a kashe shi, sannan sai ya mutu. Ko kuma ki amfani da fire extinguisher. Wannan ba abin da kuka kera ne a gidan duniya, balbalin bala'i. Wannan rana mun yanko kwana a Saudiya, sai muka zo muka ga wajen da ake dafa su tuwo, wani ko wani katon kwano. Kun ga araman nan duk girman sannan, na rantse da Allah za a saka alarama arama sau biyu a cikin kwanon dafa abincin. Mutanen Bangladesh suke yi. Allah da na kalli wutan gas ne, da na kalla na ce Allah ya tanadi jahannama. Wallahi wutan bu kawai za ka ji iskan balbalin bala'i, kawai sai ka ji tsoro, saboda ba taba ganin wuta ma wanda ake girki da shi irin wannan ba. Tukunya ne kato suke ɗaurawa kaman ya na ce maka wallahi sai sa arar maso biyu a ciki. To yanzu ku kuna maganan ku jahannama ba, wannan fa bata kai wutar jahannama ba, wutan duniyan nan sanda aka tsoma ta za mu zo mu yi bayani explain in jahannama. Mala'ika da aka hura wutar jahannama, aka hura, aka hura, aka hura, sai ya ce Allah mun gama hurawa. Shugaban mala'iku da yake kula da wuta ya ce mun gama hurawa. Allah ya ce ka ɗanɗana. Yadda ake ɗanɗana gishiri miya, ya ɗanɗana. Sai ya ce gaskiya Allah bai huru ba. An tanade ta lallai wuta, an tanade ta ga bayi ko mata kangararru wanda suke ma miji rashin mutunci, an tanade ta ne. Sai ya sake hurawa, ya hura, ya hura, ta yi jazur. Da ta yi jazur sai ta fara wani bulu bulu. Ka san wuta in ta yi jazur har kore kore zaka ga take yi. Da ya hura ta, ya hura ta, sai ya ce Allah na gama hura ta yanzu kam kai makiyanka Allah ka tanadi wajen azaba. Sai Allah ya ce ɗanɗana. Ya ɗanɗana haka wutan, sai ya ce ai kai, ya ce bata huru ba Allah. Ya ce to ka ƙara. Wannan wuta da kuke ganin shi wutar jahannama, Allah ya sawaka. Wallahi bai yi kyau ba idan mutum ya fada ya shiga. Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha, duk wanda ya shiga cikin wannan wuta,
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب الحريق.
me za a ce da shi? Arik. Allah ce kullama aradu, tun lokacin da ɗan wuta aka jefa shi a wuta ko ƴar wuta aka jefa ta a wuta, an yakhruju minha, tana so ta fita daga cikin wutan, min al-ghammin, saboda bakin ciki, saboda damuwa, saboda azaba ta kai azaba. Kai jahannama bata yi ba. Kusa abin mamaki, wallahi wannan balbalin bala'in na jahannama ma Allah ya ce ga wani abin da muka sake wani assignment muka yi ma mutane yan wuta, sai muka sake sa musu wani indororo. Shi kuma ruwan in ya sauka na azaba ne, shi kuma ruwan baya kashe wutar jahannama, shi ma tafashashen ruwa ne na jahannama yana zuba akan dan wuta ko yar wuta. Kai wuta bai yi ba, Allah zare mu da wuta. Shi yasa in ana karanta labarin wuta sahabbai tsit suke yi. Allahumma ajarana minan nari. Wuta bai yi ba. Matan da ta yi kuskure ta je babu imani, Allah ya tallata mana, to wuta na jiranta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Allah ya ce in mun sa duk lokacin da fatan jiki ya zagonye ya zama wato ya zaganye ta zama skeleton, baddalnahum juludan, Allah ya ce sai mu sake wannan fata din, kun gane, sai mu ce ɗanɗani azaba a cikin wannan wuta. Allah ka tsare mu. Alam tara, ku ba ku sani ba, har yanzu ba ku gane ba, annallaha yasjudu lahu man fis samawati wal ardi, abin da ke cikin sama da ƙasa duka suna ma Allah sujada, wa shamsu da rana, wal qamaru da wata. An tambaye Abu Zar Gifari aka ce mishi to kai ka san inda wannan wata din, wannan rana din da wata din, ka san inda suke zuwa in sun je sun yi aikin su? Aikin su shine da safe su fito, ko muna gani suna haska bayi, suna haska mutanen Europe, suna haska mutanen Asia, suna haska mutanen America, suna haska mutanen Africa, ga wanda suke da rana, ga wanda ba su da kankara, ga wanda suke yanayin wato awowinsu, tazaransu, sai su haska su. Bayan sun haska, in sun tafi wajen Ubangiji sai su faɗi a ƙarƙashin al'arshi, sai su yi ma Allah sujada. To yanzu mun komo kan karatunmu, sai su yi ma Allah sujada. Kaji rana na ma Allah sujada. In sun yi ma Allah sujada, Allah ya ce eh, kun yi sujada kun gama. Sai su ce to Allah, ka ba mu izini mu koma mu ci gaba a kujeranmu da ka ba mu na mukamin da ka ba mu, mu dinga yin aiki, mu koma, ka ba mu izini mu koma mu je mu zauna a mukaminmu da ka ba mu, ko Ubangiji daga yau ka riƙe mu, in baka ba mu izini ba shikenan, in kuma ka ba mu izini Ubangiji to mun yi maka sujada, mu za mu koma. Sai Allah ya ce, sai mala'iku, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai rana ta bi ta dama, wata kuma ta bi ta hagu, kowane da hanyanta, babu yanda za su yi su haɗu. Ku saurara, ba yanda za su yi su haɗu, sun yi sujada. Shine sai kuma ka ganta da safe sai a ce har yanzu rana ba ta fito ba, bul, sai ka ga ta fito. Amma fa manzon Allah ya ce alaman tashin kiyama za mu canja ta. Allah ya ce zan canja ta. In ta je can sai mu ce dakata, yau riba zaki yi. Shine maganan da aka rikita wato zirka abun nan lokacin da wannan menene sunan shi Lamaruzu, Annabi Ibrahim ya ce to in ka isa, sai ya ce to ka dawo da ranan kai kuma.
فأت بها من المغرب.
Fa buhita allazi kafar.
فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Sai ya rikice. Allah ya ce haka nan ba ma shiryar da waɗanda suka kasance azzalimai. To bayan Ziril Gifari ya ce Allahu wa rasuluhu alam, bayan manzon Allah ya gaya masa wannan labari, to daga nan kuma sai aka sake kawo ƙaran wani mutum. Da aka kawo ƙaran wani mutum, shi kuma aka ce ma Sayyidina Ali, Sayyidina Ali na kan khalifa. Sayyidina Ali ga wani mutum, shi kuma aikinsa in an ce kayi sujada kayi sallah, ya ce sai abin da sai ce ai Allah bai so ba, in Allah ya so zan yi sujada, in Allah ya so zan yi sallah. Kai sujada kai sallah, sai ya ce sai in insha Allah, sai ya ƙi yin sallah. Ba za ka yi sujada kai sallah ba, sai ya ce insha Allah. Sai aka ja gaya ma Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali ya kira shi, sai ce to bari in maka tambaya ya bawan Allah, ka ce sai in Allah ya so? Ya ce eh. Ya ce to bari in maka tambaya. Balarabe ne. Sai ya ce masa tambayan farko, tambaya huɗu ya masa. Tambayan farko sai ya ce masa da Allah zai halicce ka, kai ne ka ce ga yadda zai halicce ka, ko kuma Allah ne ya ga daman yadda zai halicce ka? Mutumin yana da wayo, sai ya ce Allah ne ya ga daman yadda zai halicce ni, ba ni ne na ce ga yadda zai halicce ni ba. Inda dukkanmu na mutanen duniya da mu ne za mu ba ma Allah tsarin da yadda zai halicce mu, ai kowa ba zai ce haka ba. Kawai sai ka ce a maka suran in aljanna, jikin bargonka a dinga kallo gilashi, ko ba ga ba ne? Kwanan kwanan nan muna karanta tarihi mutuwa wannan, inda za a tambaye mutane da yawa waɗanda za su ce ba za su mutu ba, sa so su mutu, balle halitta. Amma duk da haka Germany sun sake a yanan gizo, sun ce sun yi wani abu na kyankyasan ɗan adam wanda zai kyankyashe yaro, yana nan kamar average, kamar menene placenta, kamar wato kamar mahaifa. Sun yi shi, yanzu suna jiran duniya G7, suna jiran su ne duniya G7, suna jiran duniya ta yi approval, wato ta yadda su fara kyankyashe wato 'ya'ya matan da bata yi aure ba. In tana so, madadin ta saye bebi yar doli, sai ta je ta saye wannan yaro mai motsi, mai magana, mai harka, ta ce farin yaro take so, ko bakin yaro, ko kyakkyawan yaro, ko mai basira, ko yaya yaron. Haka suka buga kwakwalwar mutanen duniya. Tambaya, dan aljanna ne ko dan wuta? Ai ba su so su sani ba wannan.
Sun sake a yanan gizo, sun sake, amma yanzu G7 dai bata ba su izini ba, ba san ko bayan mun mutu za a ba su ba. Kai, ina likitoci? Allah ya yi wani tambaya, ya tambayi likitocin duniya, wakila man.
وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Babu lokaci wajen feɗe wannan ayan da na fitar muku da miracle na Qur'ani, amma ku bi ni bashi akan likitocin duniya, saboda in kuka samu likitoci gynecology, in yana ma magana kawai zai ga kamar shi kawai zai iya maka halitta ma. To amma Allah ya yi wani tambaya a nan, tambayoyi guda uku wanda zan fitar da shi. In kuka yi tambaya duk duniya, ku je ku yi tambaya, Allah ba zai, sai Allah ne ya sani. Da waɗansu tambayoyi da Allah ya yi guda huɗu, babu wanda ya sai san wannan tambaya amsa. Abu na ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya halitta kuma shi ya halicci bayi. Sai Sayyidina Ali ya tambaye shi, kaga ba kenan mu duk mutanen duniya ba mu ne muka ce a fitar da mu baƙaƙen fata ba. Za haka shi yasa kaga inda mu ne za mu ce da sai in ce a fito da ni a Larabawa, a fito da ni a cikin Bakuresh, ko ba haka ba ne? Amma ba ni ba ne da izini kenan, Allah ne ke zaɓen yadda zai yi ya halicci ɗan adam. Ɗaya kenan. Sai Sayyidina Ali ya ce to ka ba da amsa daidai. Next tambaya, yanzu tambayan da nake so na maka, wane ne yake sa maka rashin lafiya? Kai kake sa maka kanka rashin lafiya kuma ka warkar da kanka lokacin da ka ga dama, ko Allah ne ke sa maka rashin lafiya ya warkar da kai lokacin da ya ga dama? Ya ce Allah ne ke sa min rashin lafiya, inda damu ne muke sa ma kanmu da sai muke sa ma kaina rashin lafiya. Kun ga waɗannan tambayoyi ne masu wahala. Sai da yake yana da wayo sai ce wannan a zamanin Sayyidina Ali yana khalifa fa, yana kan kujeransa na khalifa yake mishi tambayoyi. Sai ya ce masa ni Allah ne ke sa mini rashin lafiya kuma Allah ne ke warkar da ni lokacin da na ga dama. Yanzu kun san wani abun mamaki? Kun ga muna karatun nan, wallahi rashin lafiya zai zo sai ka ji an ce jiya an ganta, amma wallahi kawai jiki ya birkice da dare, an kai ta asibiti. Wata a ce amai da gudawa, wani a ce ciwon kai, wani a ce ciwon ciki, wani a nan daga nan sai mutum ya zarce, asalin ta zarce kenan. Daga nan kawai sai a ce wallahi ciwon kwana ɗaya ta rasu. Da mutum ya mutu yanzu 2024, tambayan da mutane za su yi, kaga yanzu muna karatun nan, yanzu gobe da za a ce ayya malam gana ya mutu da arama Isma'ila, sai a ce a'a kashe su aka yi. Tambayan da za a yi kenan, a ce a'a ba kashe su aka yi ba, ciwo suke da shi, ta an ma mun yi karatu da su, yaya wallahi haka kawai ciwon kwana ɗaya. Mai kwakwab sai ya ce ciwon me ya dame ka? Duk wannan Qur'ani ya gaya mana, Qur'ani ya riga ya gaya mana, likitoci za ku iya ganewa me in mutum ya mutu me ya kashe shi, duk wannan za ku iya ganewa. Wannan kuma tun zamanin Annabi Musa, wajen da yake cewa wa idh qatalta nafsan fadaratun fiha, wallahi wannan a nan aka fitar da wannan kimiyya.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Menene wannan kimiyya? 'Yan kimiyya na duniya tun zamanin Annabi Musa wannan kimiyya ya bayyana, kafin ma a zo Isa ɗan na Maryamu, kafin a zo Annabi Muhammad. Saboda haka ana iya gane in mutum ya mutu ga yadda za a iya gane. Qur'ani mu ya gaya mana shekara wajen 3000 da wani abu. Ba mu ce bincike ƙarya ba, bincike gaskiya ne, ilimi gaskiya ne, amma muna gaya muku cewa akwai laburan da Qur'ani ya bamu labari tun kafin a zo labarin. Qur'ani ya bamu labari. Sai ya ce eh, Allah ne yake sa mini ciwo kuma Allah ne ya warkar da ni. Next tambaya, Sayyidina Ali na uku. Sayyidina Ali ya ce masa kai, in an ce maka kai sallah sai ka ce insha Allah. Ya ce to bari in maka tambaya. Sai ya ce yanzu kai ne kake zuwa inda ka ga dama ko Allah ne yake kai ka inda ya ga dama? Kun ji tambayar nan da kyau. Kai kake zuwa inda ka ga dama ko Allah ne yake kai ka inda ka ga dama? Kun ji tambayar nan da kyau. Ta yi wata ta ce a kare da kuɗinsa ba dole ya sha lahaula ba, kai kake zuwa inda ka ga dama. Inda na ga dama zan je, da zan ce yanzu ina White House, US America. Inda na ga dama inda zai yi sai in samu fadan sarkin Makka in ce yanzu ina wajen, ni ne na ga dama a fadan sarkin Makka. Inda na ga dama sai in ce yanzu ga nan ina fadan wannan sarakuna king Na Dubai, sarakuna guda hudun nan ko shidan nan, gani ina fadan sarkin Dubai, gani nan, ko kuma ina fadan sarkin kaza. Ba kai ne kake ga dama ba, Allah ke ga dama ya kai ka. Shi yasa muka karanta ayan nan, ma min dabbatin illa huwa akidun bi nasiyatiha. Ba wata dabba da za ta je kiwo, ta fita kiwo, ta je ta yi kai komo ɗinta. Dabba shine malaman wato manɗik suka ce ɗan adam ma wato dabba ne, amma sai dai dabba ne mai magana. Ku je ku kalli maganganun su nan malaman manɗik. Wannan ilimi ne daban, fannin shi daban. Wata ran zan zo an ɗan buɗe muku ilimin kaɗan, an ɗan zuba kaman guda biyar, ku ɗan ji shi kaɗan. Saboda haka kenan Sayyidina Ali ya mishi tambaya na nawa? Na uku. Kenan Allah ne yake kai ka inda ka yanzu dabaran ku ne Allah ya kawo ku nan. Yanzu wata gatana tana kare gadan bono, kare gadan bono. Wani kuma gashi na kwantagoron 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 kwantagoron, mijinki yana da agogo, i wallahi yana da agogo sabuwa, ƙarfe nawa ne? 11 11 1000 gan. Ana wajen Allah. Yanzu wani yana nan garin da ake abun nan, ana abun nan, ana night, wato ana abun nan. Yanzu wani yana wajen picnic ne. Yanzu wani yana wajen abun nan, yana club ne, night club da dare, yana wajen night club. Yau ladi ko duk da night club sun fi yin shi, night club sun fi yin shi a Juma'a, Asabar, ba su cika yin ladi ba. Amma dai in ka je bakin beach yau ladin nan, zaka ga kowa ya zo yana wanka, ana wasa, ana busawa. Wayonka ne a haska ka tashin kiyama ga kanan kina nan anan. In an haska ka kana wurin da Allah cewa kawai yanzu Sheikh Jingir, wannan arama Yusuf Jingir ɗin nan, yanzu a haska ka kawai, yanzu a haska ka ana kana ka riƙe microphone, DJ sai ya kunna ganga, gim gim gim, sai ce, Yeah, everybody, a track B man, track B cast, everybody know me, tin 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 tin."
Ya ɓaci.
Allah ya muku albarka. To wannan halittu da kuke ƙasan nan, wato ku ji tsoron Allah. Ko sai yake cewa wa shamsu wal qamaru wan nujumun. Wannan sai Sayyidina Ali ya ce masa, to daga yau ka yi sa'a ka ba da amsan nan daidai. Daga yau in Allah da ya ce ka yi sujadan nan, ba muna maganan rana da wata suna sujada ba, sai ce to daga yau in an sake kiran ka yi sujada. Ka sa akwai mutumin da in an ce mishi ka yi sallah sai ce da Allah ya so da zan yi sallah in sha'a. Ai akwai irin mutanen, kun ko ba ku san irin su ba, masu mokri. To sai ya ce masa daga Sayyidina Ali, a wajen Sayyidina Ali ya kawo wannan, shi sa na gaya muku adireshin. Sayyidina Ali ya ce daga yau in ka sake an maka magana kai sallah kai sujada ma Allah, ka ce Allah da ya halice ka, ka ce wai sai in Allah ya so, to in ka sake dawa gabana zan manna maka takobi. Me yake nufi? Amirul Muminin ne. Daga nan mutumin da ya subuda a wurin ya kubuce. Wani hadisi na biyu ko na uku, mun ji na Zirril Gifari, mun ji na maganan Sayyidina Ali, to ga wani next. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ɗan adam ya yi sujada, ko sujudu tilawa ko sujudu shukuri, kun gane, ko sujada na sallah, shaidan idan ya ga ɗan adam ya yi sujada sai ya ce wayo kai ton asara na, sai ya dinga ihu yana kuka yana gudu yana cewa wallahi saboda baƙin ciki ba zan iya tsayawa na kalli sujadan wannan ɗan wato wanda na ƙina mishi sujada, Allah ya tsine mini ya kore ni daga aljanna, ni saboda ga ɗansa yanzu zai yi sujada ya samu aljanna, ni kuma zan shiga wuta, to don baƙin ciki ya dame ni, ina kallon sujadan 'ya'yan wannan jikokin wannan mutumin Annabi Adamu yana tayar mini da hankali, ba zan tsaya na yi sujada ba, ba zan tsaya in kalli sujadansu ba, bari in gudu. Sai ya gudu. Sujada yana da kyau kuma Allah yana farin ciki. Malamai suka ce ba inda Allah zai karɓi addu'anka da gaggawa a gurguje. Kana ruku'u yana karɓa, kana zaune yana karɓa, baka da lafiya yana karɓa, an zalunce ki yana karɓa, an zalunce ka yana karɓa, matanka ta kwalla maka mari in kai haƙuri zai karɓa, matanka ta maka rashin mutunci zai karɓa, matanka ta ƙi ta dafa maka kunu da azumi, ta ce ba za ta dafa kunu ba, ita a gidansu ba a sha, Ka yi haƙuri, Allah zai karɓi addu'anka. Mata, in ka ce Allah canja mini mata, Allah zai canja maka. Akwai mata marasa mutunci, a Ramadana suke bala'i. Wannan ba kai sa'an mata ba. Mata ki rasa yadda zaki yi bala'i, duk zuciyanki, ko zuciyanki ya kai wuta ne, wallahi ya kamata a Ramadana ƙofa shaidanu ba an daure su, ƙofan wuta an rufe su ba, ƙofan aljanna a buɗe. Mijinki nan ba za ki ɗauke shi ki girmama shi ba. Kuma idan kin ce kin yarda da la ilaha illallah, to Muhammadur Rasulullah shi ya ce a mishi biye, ke ma mijinki biyayya. Mijinki manzon Allah ya ce karki ciza masa yatsa. Mijinki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karki harare shi, sai dai hararan soyayya, hararan love. In zaki mishi mari sai dai mari love. In zaka wanka mata mari sai dai ka mata mari love. In zaki mishi, in zaki wana, in zaki mishi naushi sai dai ki mishi naushin love. In zaki mishi kutufo sai dai ki mishi kutufo love. In zaki goye shi sai dai ki goye shi ba goyon kokowa ba, sai dai goyon soyayya. Haka ake ma mai gida. Miji, Allah ya ɗaukaka miji. Da haka mata ku girmama kanku, sai Allah ya girmama ku. Ku kaskantar da kanku. In kun walakanta addinin Allah, Allah sai ya walakantar da ku. Amma in kun riƙe Allah ba za ku walakanta ba, ko ba ku da ko sisi. Allah ya muku albarka. Allah zanar Najeriya lafiya. Allah ya sa mu kyakkyawan makoma. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ma Sheikh Khalid Usman Khalid albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ma malaman Najeriya albarka.